Yawwa, daidai kan lokaci. Ga bidiyo da muke rabawa ta fito.
Sako.
Direba ne kawai da su. Direba ne.
Tsaya.
Abuja.
Abuja kenan. Abuja. Abuja. Madalla.
Abuja ba ka gani daga Abuja suke.
Abuja suke.
Madalla ta Abuja.
Madalla ta Abuja.
Saboda haka ba ya za a ɗauko mana mutane, an haɗa mutane da kuwa daga wani.
Madalla ta Abuja.
Arrest all those.
Ya juyo ya biyo mu a sa musu. Ya juyo a sa musu ɗan sanda ɗaya su
Juyo. Ku juya ku tafi police station.
Ai mu tafi da su har koma can su biyo mu, mu je su wanda suke aikin gurin mu turin musu abin da koma.
Nuna musu shi ne hujja ba.
Gida goma ka gane ko?
Aikin kaji ne muka kai gona ne.
Wace gona?
Nan hukumi. Ranka ya daɗe.
Koma kawai. Koma kawai. Ba wani tashi.
Za mu zo mu gani. Yanzu dole.
Ko waɗannan 'yan fice ɗin fasinja da suke takawa suke koma suke shiga mota. Kai wannan kawai na jama'a.
Matsala za a samu. A gari.
Yadda idan kuka
Yanzu ga ɗaya shi gwamna ya kama ta ya dawo ma da ita, gata. Gata ka gani? Ya wuce.
Ba komai.
Daga nan an ƙyale shi ya wuce. Ya je ya ɗebi mutanen, gashi su muka kawo gasu.
Kuma yanzu sai ka san the whole essence ma na abu exercise din ne.
Ina ga ba yi briefing.
Yanzu wannan cunkoson ba kawai cuta. Kai kuma you are vulnerable. Saboda kai we should not even allow people to zo su zagaye ka haka.
An gama
DPO, checkpoint ya tsaya a kan U-turn.
Eh, ga U-turn can, za mu matsa can.
Mota, you turn them back, let them go back. Amma na yanzu kace mota ta juya, ta ina za ta juya?
An gaya mana.
Mu je can inda checkpoint yake, inda U-turn yake, akwai checkpoint a wurin, yadda idan mota ta zo kuka yi ta juya kawai. So that you be turning them back.
Yanzu wannan sai ta shige ta ko?
Eh, sai su tafiya za su yi.
Ɗau kuma ku ɗau lamba ta kuma.
Yanzu ba tafiya, wa'annan ba tafiya za su bari tafiya. Police station za a kai su, mu kama su tukunna dan mai press briefing san an kama kuma an ƙwace su ne. Mutane su san ga abin da aka yi.
Ga sunan.
To wanda ya dawo juyawa zai, tunda yanzu kai deceiving ɗin kai, ka zo kana aiki a nan, ka tsaya ya tafi single da kaya. Amma ya fita ya sun mutanensu sun zagaya ya ɗauke su a gaba can.
Waɗannan daga Madalla suke, mun tambaye su. Madalla su ne da Abuja.
Duk ga su nan.
Guri mun zo mu ga wannan doka da aka sa ta cewa an hana motoci ɗaukar al'umma su shigo jihar Kano daga wasu wurare, domin zo mu ga yadda wannan aiki yake tafiya. Amma kamar yadda muka gani, a gaskiya ba mu koshi ga yadda ake wannan aiki ba, domin wannan aiki ana barin motoci ba su ɗauko komai ba, suna aje masinja kafin a zo wannan guri, sannan masinja su tafi a ƙasa ko a ɗauke su a babur, su sake haɗuwa a can gaba su sake shiga irin waɗannan motoci. To kaga wannan dabara ce, kuma duk ɗan doka da yake da hikima ya san cewa wannan dabara ce kawai ake. Saboda haka kaga irin wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Yanzu waɗancan mutanen da ka gani daga Madalla suke, Madalla can Abuja ne inda wannan cuta take. Kaga mutane sun taho daga nan, watakila suna da wannan cuta, su je su baza wa al'ummar jihar Kano wannan cuta. Allah ya taimake mu har yanzu ba mu samu wannan cuta ba. To kaga dole ne mai kishi mu tashi tsaye Mu tabbata cewa mutane ba su shigo wannan jiha sun kama wannan cuta ba.
Yanzu wannan mataki za ku
Matakin da za a ɗauka, kage yanzu waɗannan motar ai an riga an kama su, waɗannan duka yanzu za a je a kai su a tsare su. Ina fata ka gane. Kuma duk hanyoyi ɓarauniyar hanya da ake bi duk za a bi a toshe ta. Kuma za a sun shi DPO ya ce mutane su sun yi kaɗan, saboda haka za a zo a ƙara musu mutane a wannan wuri.
Sauran hanyoyi?
Sauran hanyoyi ma haka, duk an riga an ba da signal lallai a ƙara ƙaimin wato wannan tsaro da ake yi.
Akwai mutanen karkara da suke ba da masauki ga baki da suke.
To za mu sa 'yan aiki na tsaro za su bincika su ji wannan.